وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yau Asabar, 19 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1442, wanda ya daidai da 1 ga watan 5, miladiya shekara ta 2021. Ina jin saura ayoyi ba su fi guda bakwai ba. Ina jin za mu ƙare Suratul Ma'ida yau a yadda nake tsammani. Sai dai ba ku manta ba, akwai bashi na asar da kuke bin mu, wadda jiya mun so mu karanta, amma kuma ba mu kai gare shi ba, sai muka ci gaba kai tsaye kawai da fassara ayoyin da malam ya ja jiya. Yana ga babu laifi mu karanta wannan asar ɗin saboda muhimmancinsa. Dama asar ɗin mai littafin ya kawo shi ne a ƙarƙashin wannan aya da Allah ke cewa: "Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum." Cewa ku lizumci kawunanku, ba ruwanku da wanda ya bace, ba zai cutar da ku ba. Ku dai ku gyara kawunanku, ku tsaya kan daidai. Idan ku kun tsaya kan daidai, idan wani ya karkace, karkacewarsa ba za ta cutar da ku ba. Idan wani ya bata, batarsa ba za ta cutar da ku ba, matukan dai ku kun shirya. Shine "Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum." To a ƙarƙashin wannan ne wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da manzo Allah ke cewa: "Bal itamiru bil ma'rufi wa tanahaw anil munkari." Wannan hadisi da farko da ya ruwaito shi shine Muhammad al-Anazi, daga Isa ibn Nasr, daga Abdullahi ibn Mubarak, daga Utuba bin Abi Hakimin, sai Amr bin Jariyata al-Lakhmi, shi kuma daga Abu Umayya Amina ash-Shaybani. Yace na zo wajen Tsalaba ta hini masa tambaya. Ina jin farko wani hadisi mun riga ma mun karanta shi ko, inda Abu Tsalaba da yake cewa hakika ka tambayi masani, ni ma na tambayi Masani.
masani.
Yace walaqad sa'altu anha khabira, ni ma na tambayi masani, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato tambayan da dama duk suka yi, ko da wani bawan Allah ya yi, shine kan cewa idan kai ka shirya ko idan ko kun shirya, batan mai bata ba zai cutar da ku ba, fandarewan wanda ya fandare ba zai cutar da ku ba. To wannan ayan ita ce sahabbai suka yi manzala tambaya cewa ya musu ƙarin bayani. To shine manzala ce a'a, ba tana nufin ku daina wa'azi kwata-kwata ba ne, kawai kun shirya ku bar mutane, ba ayan abu take nufi kenan ba. Manzala ya ce bal itamiru bil ma'rufi, ku ci gaba da wa'azi, kuna umurtar mutane da kyakkyawan aiki, wato abin da aka sani a shari'a. Wa tanahu anil munkar, ku hana junanku yin barna da yin duk wani abin da shari'a ta hana. Kafin ku daina yin haka, Manzo Allah ce hatta idza ra'aita shuhan muta'an, sai kaga wanda yake bin kwaɗayin zuciyarsa. Akwai lokacin da zai zo mutane abinda zuciyarsu yake sha'awa shi suke bi. Wani sha'awarsa kuɗi ne, kuɗi yake bi. Wani mata ne, mata yake bi. Wani mukami yake bi, yake kwaɗayi, mukami yake bi. Wani a san sunansa ne, shi yake bi. Kowa dai akwai lokacin da zai zo musulmi da su koma kowa yana bin son zuciyarsa ne, abinda zuciyarsa ya take kwaɗayi. Wa hawan muttaba'an, kuma idan ka ga mai bin son zuciyarsa, shi son zuciyarsa na ba lalle sai kuɗi ba, a abinda zuciyarsa kawai ta riya masa, ta ƙulla masa, shi a wurinsa shine addini. Inda zuciyarsa ta karkata shine addini. Kaga yi daidai da afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa wa man yahdi min ba'dillah Allah ce kaga wanda yake ya riƙe son zuciyarsa ita ce Allahnsa, ya mai da son zuciyarsa Allahnsa, ita yake bauta, ta inda ta karkata ta nan yake tafiya, ko da hujja.
ilahahu sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala min ba'dillah fala tadhakkaru.
Shi mai son zuciya ba ruwansa da dalili, ba ruwansa da hujja, shi kawai me zuciyarsa ta riya masa shine addini a wurinsa. Wani yanzu da zaka jawo masa hadisai in sun fi 1000 ba ruwansa. Wani ka jawo masa dukkan ayoyin Qur'ani kan wata matsala ba ruwansa. Saboda me yasa? Bai dace da ra'ayinsa ba. Wai sai ka yi karuwa ta ji mai wa'azi ta je ka yi ko? A ita bai shafe ta duk ayin da zaka jawo ita jawowa, ita dai ba za ta bari abin da Take yi ba.
take yi ba.
Allah ya sauka. Manzo Allah ya ce wa duniyan mu'atharatan, wa duniyan mu'tharatan, wa duniyan mu'tharatan, da wanda ya fifita duniya kuma akan addininsa, akan komai, shi kawai duniya yake nema. Dan duniya kenan. Shi duk wani abin da ba zai samu duniya ba, ba ruwansa. To ya gwaga wannan ɓangaren na hadisin.
Shi ma akwai
In aka dawo nan cikin ku, cikin mu nan, ya gwaga ne shi duniya yake so, ba ya zo nan gurin dan addini ba ne, a ba shi ya kawo shi ba, shi ya zo neman duniya ne. In malam ya samu ya samu, in malam ya samu ya bashi, ko ba ka ba ne?
Haka ne. Bal tu'siruna.
Eh, in bai samu ba ko ya bar gurin ko ya munafurci. Yana tare da ku amma kuma yana zuwa wajen maƙiyanku, ko ba ka ba ne? In bai samu ba ya je wajen maƙiyanku ya nema, ya ma zage ku. Wallahi irin waɗannan su ne manzo Allah ya sha wahala da su a zamaninsa. Waɗannan suna tare da shi sun je neman abun duniya, in ba su samu ba su kuma wajen Yahudawa su zagi manzon Allah a ba su wani abu, su bakanta manzon Allah a ba su wani abu, su aibanta manzon Allah a ba su wani abu. Kuma suna nan a manne jikinsa sun ki bari, saboda su in ba suna tare da manzon Allah suna gaba da su samu ba. Ko ba ku gane ba ne? Yanzu akwai a nan gurin a majalisin akwai waɗanda mun sani akan kira su gidan gwamnati da sunan malamai, kuma da sunan suna wakiltan wannan gurin, wadda in ba don raƙonsu da wannan gurin ba su shara ne ma a wurin waɗancan ne, ba ma wanda ya san da su, shara ne.
Wanda zai kira su.
Ko ba ka ba ne? Shara ne. Amma raƙuwansu da nan sai mai da su ma wai su ma malamai ne, kuma har suna ma wakiltan mu. Ka ji munafukai. Har ana wani abu ma za ka ga an gayyace su. Ga suna muna ganin su a bidiyo, muna gani gashi na tawara muna kallon su. Jiya ma na ga wani A bidiyon kuma na gashi a wajen karatun nan ma.
a bidiyo. Ya wakilce mu.
Ya wakilce mu, ko baka so ka ko baka so ya wakilce ka. Kuma a matsayinsa na malam ne.
Allah an sha da mu in ji wani ba.
A'a, ya sha da kansa. A talaucinsa zai mutu.
Insha Allah.
Wajen shan ruwan da suka je, nawa aka ba su a yan bulab? Nawa aka ba su? Ai za su je shan ruwa, ai mun gan su. Nawa aka ba su shan ruwan Ramadana? Eh, malamai aka gayyata, duk sun je, mun gan su. Da yan ƙungiyoyin nan duk sun haɗu a wurin, dukkansu ana zara idanu, ana jan gemu, an je shan ruwa. To yanzu ka tambaye su magabatanku, manzo Allah gidan waje shan ruwan Ramadana? Sahabbai gidan wa suke zuwa shan ruwan Ramadana? Wajen shugabanni, wajen sarakuna, wajen masu mulki. To a magabatanmu ma, ba ma manzo Allah ba, sahabbai ba, magabata ma, idan aka ga malami yana yawan shiga gidan gwamnati, to ba amincewa da shi. Wallahi ba amincewa da shi. Zamanin gaskiya kenan. In dai kaga malami bai da sana'a, kullum a gidan gwamnati, ba a yarda da iliminsa. Malamin ma fa kenan, balle ma wani ma bai da ilimin. Kullum injin niƙa ne ana cikin ƙura, injin niƙa ne ana cikin ƙura, amma sai an ci a jikin gwamnati. Ko ba ka ba ne? Ga sunan, ga hotonsu duk mun gani a gaba gaba ma. Su zo majalisun malam, su je can. Ko ba ka ba ne? Ta yanzu in ba mutuwan zuciya ba, in kai ɗalibi ne na gaskiya, musa abun nan a faifayi, in kai malami ne na gaskiya, gurin da ake yakan malaminka za ka je?
Ina, haba.
Za ka je?
Ina, ko da wasa.
Ko nawa da ka samu kuma, balle ma ba wanda zai samu. Easy comes, easy go. Su samu a tsiyace, su kashe a tsiyace. Mu kuma muna nan, kafin gwamnatin ta zo muna harkanmu, bayan ta zo muna harkanmu, za ta tafi ma muna harkanmu.
Insha Allah, insha Allah.
Saboda ba mu dogara gare ta ba. Ita ma ta sani. Wallahi ba harka na ɗaya ɗaya tak da ya tsaya. Ta sai gode ma Allah.
Alhamdulillah.
Ba harka ta ɗaya wadda nake wai saboda ba a yi da ni ko ba na zuwa gidan gwamnati wai ya tsaya. To menene?
Alhamdulillah.
Ba sai ce alhamdulillah, wani alhamdulillah, bal aksaruhum la yaqilun. Sai ku ce kun gode ma Allah, mafi yawan su ba su da hankali, rashin hankali ne kawo haka. Allah ya muku albarka.
Amin.
Ku yi haƙuri, addini ya kawo ku nan, mu ci gaba da yi. Yawa, na san su akwai da shekara 25, ga suna a majalisar nan, ga suna tun gemun su ba furfura ko ƙwaya ɗaya, ga ta nan ta yi furfura, muna tare. Kuma ba su taɓa korafin cewa a'a ba azurta su ba, dama ba shi suka zo ba, shi ba kawo su ba, baya ma cikin lissafin su. Allah dai, Allah dai, sunnan dai, sunnan dai, sunnan dai, sunnan dai. To alhamdulillah, babu asara. Awa wallahi tallahi, Allah ya sani, karatu na mu ba muna idan mu yi arziki ba ne, lahira muke nema da shi. Allah kuma ya ba mu ita.
Amin, amin.
Wanda ya zo karatun nan dan neman duniya, wallahi ba za mu shirya da shi ba. Allah ka tambadar da shi.
Amin.
Allah ka kore shi a gurin nan.
Amin.
Kuma Allah ka hana masa duniyar.
Amin.
Wanda ya zo neman lahira, Allah ka bashi, kuma ka haɗa kanmu tare da shi. Wa duniyan mu'u saratan ai mu'athira, da wanda shi kawai dama duniya ya fifita.
Bal tu'siruna al-hayata.
Bal tusiruna alhayata duka gani yawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
بل تؤثرون kawai. Ka inna haza ma ai.
إن هذا لفي الصحف الأولى.
Suhufi.
صحف إبراهيم وموسى.
Ya canja kira a gaje ko ya shigo da Warshi wa Musa, to wa Musa ma.
نعم نعم نعم.
Wai wani yake mana taɗi.
Na'am.
Wani ne wai Alaramma ne.
Na'am.
To yana karatu ita sabbi su marabukal ɗin al'ala ɗin. To wai ita yana da mata guda biyu ne.
Na'am.
To ɗaya matan babanta sunansa Ibrahim.
Na'am.
Ɗayan kuma sunan ɗaya kishin babanta Musa ne.
Na'am.
To zai da ya zo yana karanta sabbi su marabbikal ala, da ya ce suhu Ibrahima, to sai tari ya kama shi.
Sai ya makale. Sai matan ta ce, ɗaya wadda ba mace babanta kenan ba, ita ce, ka soma ko za mu haɗu baka ba? Ya ce wa Musa, wa Musa. Oh, gaji ba.
Saura kaɗan da an ce ni ne.
Za a ce kai ne ko?
Ka ga baban uwar gida na Ibrahim.
Ibrahim ne.
Amma sai dai na amaryan kuma Abdullahi.
Abdullahi ne. To kai ba ya ka ce wa Abdullahi ba, in ya zo ka je ka sha duka, ka yi wa Qur'ani kari.
Kaga ne, Allah ya ga wata malam.
Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, ku kuna fifita duniya, amma wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ta yi muku, ita tafi wanzuwa, saboda can ba mutuwa, ba tsufa, ba lalacewa, tutur a aljanna. Amma duniya ba ko nawa ka same ta a bar banza ce, nan gani nan bari, nan gani nan bari. Tsirara ka zo, tsirara da ka koma. Ko ba tsirara ka zo ba, haka kuma za ka koma, ba za ka tafi da komai ba. Kai yanzu aka je aka bin da da maka gata zama binne ka da kuɗi, to muka da wani zai je tone.
Sosai.
Ko ba dai tone ba? Aikin banza, ka zubar da mutuncinka, ka ɓata addininka akan abun duniya, kana intimidating in kanka da kanka. Kowa ya ganka ya ga munafiki. Ba mai haɗa biyu sai munafiki. In ka ga mutum ya haɗa abokan gaba biyu, to munafiki ne, munafiki ne.
Na'am.
Kowa da fiskan da yake zuwa masa. Ko ku gane ba ne? In ya je zai zagi wannan a wajen wannan, in ya dawo kuma zai zagi wancan a wajen wannan. Double face ke ba yana double face ba, double face, munafurci, hypocrisy. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ba zuciyarmu ta fi ƙarfinmu ba.
Amin.
Wa ijaba kulli dhi ra'ayin bi ra'ayihi. Manzala ce idan lokacin ta yi, zaka ga kowa ra'ayinsa shine addininsa. Kulli hizbin bima ladaihim Farihun.
farihun.
Kowace ƙungiya nata shine daidai. Ko wani ya kawo aya, ko ya kawo hadisi, ko ya kawo dalili akan nasu ba daidai ba ne, to ba za su karɓa ba. Yanzu ba halin da muke ciki kenan ba? Yanzu dan ƙungiya, in baka cikin ƙungiyarsa, kai a wurinsa ma ba ma malami ba ne. Dan dariƙa, in baka cikin dariƙarsa, kai ba ma malami ba ne. Dan shi'a, in baka shi'arsa, kai ba ma malami ba ne. Dan gargajiya, in baka gargajiyarsa, kai a wurinsa ba malami ba ne, ba ma dai saurare ka ba. Manzo Allah ya gaskiya. Wa ijaba kulli dhi ra'ayin bi ra'ayihi. Ko abin da yake kayatar da shi ra'ayinsa, hanyarsa, ɗariƙarsa, ƙungiyarsa, gargajiyarsa. Ko ba ka ba ne?
Munibi na aja ai akan haka ne.
Manzo Allah ce to wa idza ra'aita amran la budda laka minhu, fa alayka nafsaka. Manzo Allah ce to kai da ake, manzo Allah yake ga sahabi ya ce to in wani lokaci ya zo maka, ka ga wani al'amari wanda ba yadda za ka yi shi, ba yadda kuma za ka iya guje masa, kana cikin irin wannan yanayi na rikicewan al'amura ɗin, in ka bi wannan daidai ka bi ƙungiyarsa, in ka bi wannan daidai ka bi ra'ayinsa, to fa alaika nafsaka, nan kamar ce to ka lizimci kanka kuma.
Allahu akbar.
Ka lizimci kanka. Yayi daidai da hadisin da ya cikin Sahih Muslim, katina da manzo Allah ya magana cewa za a yi ƙungiyoyi a ƙarshen zamani. Manzo Allah yana ga sahabinsa, ina jin Huzaifa ne, sai ce masa, daga cikin sahabbansa yake ce masa, to idan wannan lokacin ya zo, in kana da rai, to yana maka gargaɗi, ka je gindin bishiya a yadda kake ɗin nan, ka je gindin bishiya ka zauna, ka yi ta bautan Allah har mutuwa ta zo ta ɗauke ka, ya fi ka je ka shiga wata ƙungiya.
Allahu akbar.
Mutuwa ta ɗauke ka kai kaɗai a gindin wannan bishiyan ta kuma ka je ka shiga wata ƙungiya. Ku je ku duba Sahih Muslim, ai hadisin yana je ku duba, yana ciki. Manzala ya ce Addinin za a raba shi ƙungiya ƙungiya 70 da nawa namu tukunna ma, ba mana Kirista ba da Yahuda ba, namu ne rabu 71. A ruwa ta farko ke 71, duk 70 ɗin wuta za a tafi. Jama'a ɗaya ne kawai za su tafi aljanna. Aka tambaye suwa, ya ce wanda yake kan abin da nake kai yau ne da sahabbai na su za su je aljanna, duk sauran 'yan wuta ne.
Allahu Akbar.
Duk sauran 'yan wuta ne. A wata ruwaya 72, 71 ne da duk wuta za su tafi, ɗaya ne kawai waɗanda suke kan na manzon Allah. To kaga yanzu kai ba maganar ƙungiyan wane ƙungiyan wane ba ne, a waye yake kan na manzon Allah? Kada sunan ƙungiya ya ruɗe ka ko ya kayatar da kai ko ya ja hankalinka. Ba maganar sunan ƙungiya ba ne, maganar me yake aikatawa, sunnan wa yake bi, sunnan manzon Allah ko sunnan ƙungiya? Wasu akwai sunan Allah a sunan manzon Allah, akwai sunan ƙungiya. Me yawa ku ba ku sani ba? Sunnan manzon Allah ita ce kanta yake bi, ba ta da wata suna, ka gane? Kuma zai iya saba ma kowa akan bin wannan sunna ɗin, ko gane ba ne? Mai bin sunan ƙungiya kuma shi duk abin da ƙungiya ta ɗora shi a kai shi yake bi, ko da ya saba ma sunnan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga sunan yanzu muna kallo kirkirin waɗansu an hana sun sunnonin kuma sun hannu. To wannan suka hannu da suka ƙi yin sunnan manzon Allah, da sunnan ƙungiya suke bi. Ka je Makka ka ga ana sallama biyu a masallacin Ka'aba, ka je Madina ka ga ana sallama biyu, amma ka dawo Najeriya ka yi sallama ɗaya da limaminka. Me yasa? Me yasa? Ƙungiya ce, ƙungiya ce. In ba haka ba, me yasa ka je ka bi wancan mai sallama biyu? Ko ka je ka yi masa gyara mana, ka ce wa malamu fa a garin mu fa yi mana, mu ba a garin mu, a ƙasar mu fa, mu ƙungiyar mu ta ce mana sallama ɗaya shine daidai. Kuma gashi nan na an zo cibiyan addini mun ga sallama biyu kuke yi, da mu da kowa ya zama daidai. In ku ne daidai, mu dama daidai muke nema, to mu dawo kan naku. In kuma ku ba ku ne daidai, mu ne daidai, to ku ba ku dawo kan naku. Ku riƙa assalamu alaikum.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Tunda addinin ɗaya ne, annabin ɗaya ne, littafin ɗaya ne, alƙiblan ɗaya ne, Allahn ɗaya ne, mala'ikan da aiko kayan aikan ma ɗaya ne.
Haka ne.
To me dalilin rarraba? Me yasa ka raba kan mutane? Me yasa? Ƙungiya da ƙungiyanci. Allah ita ce kawai. Ƙungiya da ƙungiyanci. Ba abin da ya raba kan al'ummar musulmi a duniya, billahi alladhi la ilaha, kaman ƙungiya. Sai sa an kabi Qur'ani duk yake mana gargaɗi, wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum bi shay wa la takunu
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Ci gaba.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا.
Yawwa.
كل حزب بما لديهم فرحون.
Yawwa. Da ni kala rawi da hina naushe ka tukuna.
نعم. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتبيكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم.
Na'am.
هو سميكم المسلمين من قبل
وفي هذا. Yawwa.
ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو موليكم فنعم المولى ونعم النصير.
Yawwa.
Allah ƙara ma lafiya. Allah ƙara ma lafiya.
Kala rawi ya ja masa, ya ja baki da ya ji a kawai sai yanke.
Allah ka tsare mu.
Amin malam.
Allah ya ce wala takunu minal mushrikin, kar ku zanto daga cikin mushrikai. Su wane ne mushrikan nan?
Min alladhina.
Alladhina farraqu dinahum, suka raba addinin su. Ashe raba addini aikin mushrikai ne. Wannan yana bautan Lata, wannan yana bautan Uzza, wannan yana bautan Hubalu, wannan yana bautan abin nan. Amma ku musulmi da kuke bautan Allah ɗaya, kar ku rarraba. Ba bukatan ku rarraba. Allah ku ɗaya ne, littafin ku ɗaya ne, annabin ku ɗaya ne, alƙiblan ku ɗaya ne, sallan ma ɗaya ce, ba biyu ba ce. Kar ku yadda ku yi haka. Min alladhina farraqu dinahum wa kanu
Shi'a. Kullu hizbin.
Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowace ƙungiya tana alfahari, tana kasasa ce ita ne akan gaskiya. Yanzu ba haka ake ba?
Haka ne.
In ka je yan Shi'a su ce maka su ne akan gaskiya, in ka je yan dariƙa su ce su ne kan gaskiya, in ka je yan ƙungiyoyin wani ka ce su ne kan gaskiya, in ka je Ahmadiyya su ce su maka su ne gaskiya, in ka je Nakashabandiyya, Hallutiya, Imbabiyya, wasu Sunusiya, Idrisiya, duk ga su nan dai rakwacaf. Kuma za su yi ta fitowa zuwa tashin kiyama, za su yi ta fitowa. Kowa ya bunƙasa, ya bunƙasa, sai fito da ƙungiya. Ko ba ka ba ne? Kowa ya bunƙasa yana son a san nasa, a san group ɗinsa, a san jama'ansa, sai fito da ƙungiya. Kuma da wannan ƙungiyar zai je gidan gwamna, da ita ne je gidan sarki, da ita ne je wajen shugaban ƙasa, duk wani koram da ita za a yi, duk wani afilfan da sunanta za a yi. Ko ba ka ba ne?
Haka ne, haka ne.
Allah ya haka ne. Allah ka tsare mu. Mu dai ba za mu yi ƙungiya ba. Sha Allah har mu mutu ba za mu yi ƙungiya ba. Sunnan manzon Allah ta ishe mu. Sunna ta ishe mu. Manzon Allah bai wata ƙungiya ba. Sahabbai ba su yi ba, tabi ba su yi ba, tabi tabi, duk waɗannan ƙungiyoyin ba a yi ubansu ba ma kafin manzon Allah ya abin nan ba ɗaya. Kafin a abin nan a kafa su. Iyayensu ma ba a yi ba, balle su wanda suka zo kafa su, babu su. Raba kan jama'a ne kawai. In kuma kace da'awa ne, wace da'awa sai da ƙungiya? Sauran magabata duk da muke ganin su, Ibn Taymiyyah me ƙungiyar sa? Ya me ƙungiyar sa? Imam Ahmad me ƙungiyar sa? Imam Malik me ƙungiyar sa? Imam Shafi me ƙungiyar sa? In na dinga yin gaba sai na gaji. Ko Dan Fodiyo ba da ƙungiya. In kuma akwai ƙungiya, Dan Fodiyo kawo mana. Allah ka raba mu da ƙungiya.
Amin. Millata abikum.
Millata abikum Ibrahima. Allah ya ce ku bi hanyar babanku Annabi Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi haza. Kafin can sunan mu musulmi, a Qur'ani ma sunan mu musulmi. To me kuma aka nemi wani aka yi wa musulunci kishiya? Me za ka yi wa musulunci kishiya? Duk annabawa na addinin su musulunci ne. To me yasa aka yi wa musulunci kishi, aka samu sunan naki daban-daban, kowa da nasa? Sai ana taro a gidan gwamna, sai ga ce ina yan ƙungiya kaza, ina yan ƙungiya kaza. Za a ba da brown envelope kenan. Za a ba da brown envelope, kowa zai karɓa ya sa hannu da yan rawani hankali yake.
Na'am.
Ko ba ka ba ne? Allah sawaba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kaji? Ku duk malamai ne, wannan ba ma na fassara ta ba, ta zarce kawai.
Na'am.
Wada amral awami, maza ce ta wannan lokaci yayi ka fita sha'anin gama garin mutane. Kada ka ce wai duk abin da suka ga su an tafi du, kai ma bari ka bi su dan inna rididi. A'a, maza ce wala takum imma'atan taqulu idza ahsana nasu ahsantu wa idza asa'u asa'atu waqidu anfusakum. Haka manzo Allah ya faɗa, ya ce kar ka zama dogma yan abiyar rima a sha kiɗa.
Abiyar rima a sha
Gama gari ka ce a ni ina tare da mutane ne, inda suka yi nan nake yi, in sun kyautata ni ma zan kyautata, in sun munana ni ma zan munana. Manzo Allah ce ka mai da kanka mai yanci, da mai yanci, mai hurriya. In mutane in sun munana kai ka kyautata, in sun yi nan ɗu wajen bata kai ko kaɗai ne bi wajen shirya. Kaga ka zama ɗa mai yanci.
Wallahi.
Ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Yanzu mu 'ya'ya ne.
A'a wallahi, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ba wata circular ta zo mana daga wata ƙasa ko daga wani gari. Ko akwai circular?
Na.
Ana umurta mu yi wani abu daga wata ƙungiya? Wallahi babu, ko a ciki ko a waje, ba circular. Yawa, balle a umarce mu wata sunna mu mata tawaye, a ce ai daga ƙasa ne. In ka yi magana sai wani jahili ya ce to ka fi yawan malaman ƙasa ilimi ne, su suka aiko da abu. Kaga duk an toshe maka kofan kama yi bincike.
Haka ne.
A ba dan manta ba, a 83 ne ko a 84 ne, lokacin da ake rikicin ahalil kitabi a nan Bauchi a ƙarƙashin wata ƙungiya, sai aka sa malamai su je su yi bincike, kowa ya zo da bincikensa da reference ɗinsa. Shin kiristocin yanzu za a iya kiransu ahalil kitabi har a wuri matansu, har a ciyan kansu? Assignment ɗin da aka bayar kenan. Malamai sun je suna ta bincike, suna ta bincike, kwatsam sai aka ce ba ga takarda ta zo daga ƙasa, circular. Aka ce kowa ya ajiye bincikensa, ga an gama, circular ta zo daga ƙasa. Su a wurinsu babu ahlul kitabi, babu ahlul kitabi kwata-kwata. Wanda kuma ya ce akwai ahlul kitabi, in malaminmu ne ya ajiye karantarwa, in limami ne ya ajiye. Wannan an yi da wayanmu, kuma da yawa limamin su aka kore su, da yawan kuma masu karantarwa aka kore su a makarantar islamiyya ma, aka ce yan shi'a ne, yan kaza ne, aka kore su. Duk binciken da suka yi aka kama aka rufe shi. Ga circular ta zo. Allah, wanda aka yi masa yana da yanci?
Na.
To maza Allah ce wattinu anfusakum, kuma da kanku ƴaƴa ya zanto kuna da yanci. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Ba na mantawa akwai wani yana jin yana da rai yanzu, me yiwa na san yana jina. Ka san abin da ya ban mamaki? Jahilci cuta ne, cuta ne wanda babu ta kai irinta. Ni ina gurin in ji kalar rawi nan ina ga yadda za ta kaya, kawai sai fashe da kuka. Ka san dalilin da ya sa fashe da kuka shi wannan din? Dan boko ne, bai da karatun addini kwata-kwata, kuma dama irinsa waɗannan malamu suke farauta. Sai fashe da kuka. Kun san da abin da ya sa da ya fashe da kuka? Kun san abin da ya faɗa? Shi ba dai zauna ana ƙaryata ayoyi da hadisai, musiba ta zo daga sama ta same shi ba, a ce saƙo ya zo daga ƙasa har wani ya tsaya yana ja in ja. Kaga shi a wurinsa, kaga a wurinsa saƙo na ƙasa na shi ba a wurinsa ba wahayi ne. Wahayi ne mana, tunda har yana jin tsoron kada hijaratan minas sama'i. Wala har yanzu ba na mantawa da wani abu da ce kada ba sun san kan tsiya. Kaga an burma shi ko? Wannan sakinan da aka kawo ta ba aya ba hadisi, ta ma saba ma ayan. Wa ta'amul ladina utul kitaba Ya ayyuhal ladina amanu, katina.
hillul lakum. Abin tuno ta ba, amma dai na ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum.
Ta'amul ladina hillul wa ta'amukum hillul lahum. Ba a cikin suratul ma'ida take.
Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum.
Al yawma uhilla lakum tayyibat.
Haka ne.
Wa ta'amul ladina utul kitaba Lakum wa ta'amukum To kaga aya ce.
hillul lakum. hillul lahum.
Suratul ma'ida. Aisha ta ce suratul ma'ida ita ce ƙarshen suran da aka saukar a cikin Qur'ani. Halilu halalaha wa harramu haramaha. Duk abu da gani na halal a ciki to ba na saku baya burgetin nasa ba shafi hata kin kiyama. In kaga haram ne hatashin kiyama, in halal ne hatashin kiyama. A cikin ta ne ce Allah ya ce a yau mun halatta muku abubuwa masu daɗi, abincin ahlul kitabi ya halatta ku ci, sun halatta su na ku. Sai ga kuma saki da ta ce kada a ci. Amma wannan kuma ya fashe da kuka akan abin da ba aya ba hadisi, an loba shi saboda jahilci. Idan ka ci a to ai Annabi Isa an aike shi ne zuwa wajen Banu Isra'ila kawai, sai mu ce to dakata dakata dakata, jahili, karatunka ne kaɗan. Nasara Banu Taglib wanda suke Yaman, manzo Allah ya ce ku sunnanta mu sunnan Ahlul kitabi, sai sa mai karɓi jizya a gurin su. Su kuma ba su ma Banu Isra'ila ne Larabawan Yaman. A'a, ai sun jirkita littafi, sun ce Allah uku ne, sun ce Isa dan Allah ne, da karkabar eh mun ji. Kafin haifi manzo Allah da shekara 500 suka jirkita littafin.
Shekara 500 kafin abin manzo Allah suka ce Allah uku ne, suka ce Allah zai ce su kafirai ne. Ko ba ka ba ne? To me hujjan ka? Kaga duk abin da ke hannunka mun ƙwace.
Na'am.
Kawo wani kuma, kawo wata shubha. Eh, kawo mana. Kawo. Allah karɓa mu da jahilci. Allah ka ba mu fahimta na Ahlus sunna. To bari in takaita muku, dukkan Ahlus sunna na duniya sun yadda akwai Ahlul kitabi ila yawmil qiyamah. Kai mai muktasar ma na Malikiya ya ce wa in yahudiyyun tanassara, ya ce ko da ba Yahudi ya ce shi Kirista ne, sai a ɗauke shi haka. In wani ma ɗauka shi Kirista ne, a ɗauke shi haka. Ba shi yasa kan kansa ba, sai a dangana shi. Yau mutum ya ce shi musulmi ne, ya zo musulmi, zai shigo cikin mu, ko ba ka ba? To me a ciki kuma? Me a ciki? Allah sauwaka. Allah sauwaka. Wace aya ne ka jawo ƙarshen ne, malam ne kan wace aya ce ka jawo ƙarshen? Na ji ka jawo wata aya ƙarshen da na ce na bar musu ita.
Na'am, ya ayyuhal ladina amanu.
Sai ba mai ta muje.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Awwa. Kun ji? Ya gwada ku imani, ku ji tsoron Allah, kada ku mutu face kuna musulmi. Inna dina inda Allahil Islam.
Na'am.
Wa man yabtagi ghayra al-islam.
إن الدين عند الله الإسلام.
Wa mai
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Kun ji ko? Inna dina inda Allahil Islam, addini a wurin Allah shi musulunci. Wa man yabtagi ghayra al-islam da wanda ya nemi wani abu ba musulunci ba, falam yuqbala minhu, ba da a karɓa masa ba, kuma huwa bil akhirati min al-khasirin, tashi kiyama cikin yan wuta. Me addinin ka musulunci, me kai musulmi, ka tsaya a nan. Amma an ka fara nisauta kanka, a'a, Tijjaniyun, Qadiriyun, Imbabiyun, Hallituyun, Hallutiyun, Izaliyun, Naqashabandiyun, Idrisiyun, Ismailiyun.
Na'am. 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 Na'am.
Ka halaka, ka halaka, ka halaka. Kamar sunan da Allah ya saka maka, ka ɗauki sunan da wani kato ya lafta maka. Kai kana da hankali? Sunan da Allah ya saka maka ka bari, ka bar salatin da manzon Allah ya ka ɗauki na wani kato, kana da hankali?
Na'am.
Ko ba ku gane ba ne?
Na'am.
Fahimtu wanda ma fahimtu?
Ah, fahimna, fahimna.
Ko sai na zo da itace?
Ah. Allah sarki, Allah sarki.
Wallahi ina so ku shirya.
Na'am.
Kamar yadda nake so in shirya, wallahi haka nake so ku shirya mu tafi aljanna tare. Ba na so in ga wani ku a cikin wuta dan ya kama wata hanya ba ta manzon Allah ba. Wallahi ba na so. Duk wanda ya kama hanya ba ta manzon Allah ba, wallahi wuta zai tafi. Yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Yawwa. Wada amral awam, ka bar inna rididi. Ba ruwanka da yawa. Yawwa. Mana da ce fa inna min wara'ikum ayyamas sabari. Allahu akbar. Manzo Allah ya gaskiya. Fa inna min wara'ikum ayyamas sabr. Yake ga sahabbansa. Yace bayan kun mutu, a bayan ku a nan duniya akwai kwanaki da za su zo, akwai zamani da zai zo. Wani zamani ne na haƙuri a wajen riƙe sunna. In baka yi haƙuri ba, ba za ka iya riƙe ta ba. Allah ka manzo Allah ya faɗa. Bari ku ji. Ya ce fa inna min wara'ikum, a bayanku ayyamus sabar, akwai kwanaki da za su zo, kwanaki ne da sai mutum ya daure, ya cije, ya yi haƙuri. Ya ce domin faman sabara fihinna qabada alal jamri, duk wanda ya haƙuri akan sunna a wannan kwanakin, to ya riƙe garwashin wuta. Ka san garwashin wuta ce ko baka sani ba? Baka san garwashin wuta ba? Sai ya tsankaɗe kawai ka ji, balle a ce ka damƙa, ya ka gani? To yanzu halin da muke ciki kenan.
Duk wanda bai son sunna, wallahi sai ya zage ka, sai ka yi bakin jini a wurinsa, matukan kana karantar da sunna. Kowa sai ya zage ka, kowa sai ya zama abokin gaban ka, tun daga 'yan siyasa zuwa ɗaiɗaikun mutane. Wallahi kowa sai ya gaba da kai, kowa sai ya ɗauke ka kai ɗan tsanani ne, kowa sai ya ɗauka da kai ka matsa wa mutane. Kai, akwai ɗan uwana ma da na yi masa magana ɗaga wando, sai ce sunnan dole ne. Ya ce masa i dole ne. Wallahi da akai bai ce wasu sunnan dole ne, ce masa i dole ne, amma ba sai in kana son ka shiga aljanna. In kana son ka shiga aljanna kan dole ne, amma ni barin tilasta maka sai kai ba, amma kuma ba za ka sake zuwa gidana ba da wandon ka a take. Ai bai sake zuwa ba, bai sake zuwa ba. Ce ba za ka sake shiga gidana ba, ka zo ka koya wa 'ya'yana tsiya, na yi gini ka zo ka rusa mini. Ana ga ɗan uwan malam, ga ɗan uwan malam ya zo. To.
Kowace gwamnati ta zo sai ya yi faɗa da ita, kowace gwamnati ta zo.
Ya ji, ya ji, za ka shigo cikin haɗu da kai mujurumi.
Ela ela hundo.
Ana wando.
Baban shahidai kenan.
Baban shahidai. Faman sabara fihinna, wanda ya kuri a cikin waɗannan kwanakin ya riƙe sunna, gaba da adar jamri, ya riko da garwashin wuta. Kuma yayi wasa wallahi da ya sake. Me garwashin wutan? Tsangwaman mutane, kwazazzaban mutane, ba wani abu wani. Yau inda za ka sake wandonka, ka take shi, ka karkata hulanka, ka ɗauki tabanka ka kunna, inda za ka zaga cikin garin nan ba mai ce ma cikinka.
Allah ya gani.
Amma da za ka ajiye gemunka, masha Allah ya cika, wandonka iya ƙwabri, to wallahi in ka je wani mace haka daga na maka.
Allah ya gani. Allah ya
Ƙarshe kafin ka gina sai sun ci naman ka, sai sun yi backbiting ɗinka. Wani ɗan waɗanda su ma da Idris suke can can can, ɗan tsanani, ɗan zafi, ko ba haka ba ne?
Allah ya gani.
Duk abin da kuke faɗa muna faji, haƙuri muke yi. Mu mun san abin da muka riƙe. Wallahi duk abin da mujrimai suke faɗa muna ji, mun sani. Duk bakar maganar suke mana wallahi muna ji. Kawai mun ƙyale su ne saboda ba dan su muke yi ba, maganar su kuma ba za ta girgiza mu ba. Mu mun san inda muka dosa, ba da ka muke yi ba, garau muke, kuma ba ma shakka akan abin da muke gaskiyar sa. Wallahi ba ma shakka, mun san hanya ce ta annaba, hanya ce ta manzani, hanya ce ta manzon Allah. Haka mai zagi je kai ta yi, mai su mai nuni da baki je kai ta yi, mai da idanu je kai ta yi, mai da hannu je ka kai ta yi. Mu mun san da muka fuskanta. Manzo Allah ce lil amili fihinna, wanda ya aiki da sunna a cikin waɗannan kwanaki na tsananin, mislu ajri 50, yana da ladan mutum 50 shi kaɗai.
Allahu akbar.
Wanda yake wata sunna ya yi aiki da ita a wannan kwanaki na ƙwazzaba ɗin, za a ba shi ladan mutum 50.
Allahu akbar.
Sai wani sahabi sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ajru 50 minhum, ladan mutum 50 na irin zamaninsu, ba fa zamanin manzo Allah ba, sai wani sahabi yake tambaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai ka san ba za ka haɗa kanka da sahabbai ba ko? Dan manzo Allah ya ce da ɗayan ku zai ba da dutsen Uhudu ya zama gold zinare, bai kai tafin rabin tafin da wane ne?
Sahabi.
Abubakar ya ce ko wani sahabi ba. Haka ne? Ka san ba daidai muke da su ba ko? Ka ciyar da gold mu a yanzu, dutsen Warinje, dutsen Tanshi, duk ya zama gold ka ba da sadaka, bai kai gold ɗin da Abubakar ya ba rabin tafin hannunsa ba.
Allahu akbar.
Saboda sun ga manzon Allah, sun yi jihadi tare da shi, su alma ga dai darajoji, kaga dan darajar mu ba ɗaya ba ne. To shi ne maza da sami ki tambayi maza ce, shin ladan 50 ɗin da a biya ma mutum ya riko da suna wani lokacin, 50 ɗin na cikin su ne ko na cikin mu? Maza Allah ce minkun, na cikin ku.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To kaga yau idan ka riƙe sunna kana da ladan kwatankwacin mutum 50 da suka riƙe sunna a zamanin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ka sha kwazzaba, ka sha nune, ka sha yaface, ka sha zagi. Mai yiwa ma kana gidan kuma an kore ka, mai yiwa ma an ƙwace maka mata, mai yiwa ma an ƙwace maka jari, mai yiwa ma'aikatan kuma baka shan ruwa kullum haka. Promotion ɗin kamata ko an danne saboda sunna. Akwai da aka yi musu haka ɗalibai na, ko ba ku sani ba ne. Akwai da promotion ɗin shekara 10 ka hana su. Billahi alladhi la ba saboda kuma saboda alaƙar su da nan. Kai, motoci da gwamnati ta raba kwanan nan, kun ga a cikin azumin nan ba gwamnati ta raba motoci nan na To akwai wani yana da alaƙa da ni, kawai aka ce ba za a bashi ba, in ba ku sani ba.
Ta raba.
Alaƙa kawai ke da ni, alaƙa kawai da ni aka ce ba za a bashi ba. Amma kuma kuɗin namu ne, mu ma 'yan Bauchi ne, muna da haƙƙi.
Allah muna da shi sosai.
Ko ba haka ba ne?
Wallahi.
Mu ma muna da haƙƙi, sai dai mu bai dame mu ba.
Alallahi tawakkalna.
Muna da motoci.
Alhamdulillah.
Farkon hawan wannan gwamnati ma na sayi motoci guda biyu. Sai aka ce a ai gwamna ne, sai da gwamnan ya zo nan, ai da ya zo juma'a ba ka na ce to ana yawo gari ana ce ka bani motoci, ce ka saya mun taya.
Haka
Ai yana nan anan, yana nan, ce ka saya mun taya.
Yana nan.
In ka sayi taya ka faɗa. To alhamdulillah, mu duk abin da aka hana mu Allah ya ba mu.
Wallahi.
Man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Ba ma son komai naku, duk abin da ku ba mu, kafin ku ba mu Allah ya ba mu. To sai me kuma? Alhamdulillah, gode ma Allah. Wala ta kai wani abu, akwai magana, wasu abubuwan ba za a faɗe su ba, lokacin faɗin su bai yi ba.
Har da SA ba aka raba ba. Har da SA. Kwantas an ba su SA sun kai mutum 70.
Kai fa duk abin da wanda aka raba su ma na sani ba.
Na'am, na fahimta.
Shi wadda ma yana da alaƙa da nan da aka hana shi, ai sarki ya masa kamun kafa an ba su.
Na'am. Na'am.
Amma ka abin da ya faru? Da aka ba su ɗin sai ya rubuto leta ya ce ya yi resign.
Allahu Akbar.
Alaƙarsa da ni. Ka san dalili? Saboda wai mutanensa sun taru sun ce masa, to mu ba a wancan gwamnati ba kaga kai mana asara saboda alaƙanka da wannan. Gashi yanzu wanda aka sake barar mana ba.
Na'am.
Ta shi ko ba su a barar masa. Ko gane ba ne? Ce to yayi kyau, amma mu muna nan, in ya ya fada rijiya, ce muna nan ba mu je ko ina ba. Mun fada ramin Hausawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Je akwai lokaci, ala lahi tawakkalna. Wallahi manzo Allah ce duk duniya nan in sun taru akan su azurta ka, da na farkon su da na ƙarshen su da mutanen su da aljanun su, wallahi ba za ka yi arziki ba sai Allah ya rubuta maka. Inda kuma duk da su taru akan su cutar da kai su hana maka samun wani arziki, wallahi ba za su iya wasu abin da Allah ya rubuta ba. Haka ba ne? Don wannan shine mu dogara mu ga Allah, mu dogara ga Allah. Hadisin ba bai kare ba kuke ta
Ƙarasa ne. Ƙarasa.
Kala ajru 50 minkum, ladan mutum 50 daga cikin ku sahabbai, ku sahabbai na kamar Allah ya gaya musu, wanda ya riko da sunna lokacin da mutane suke gudunta, mai riƙe ta ya zama abun nunawa cikin al'umma, shi bai sai wala ba kamar da kowa ke walawa. To a lokacin ka riƙe sunna kana da ladan waɗanda suka riƙe sunna mutum 50 a zamanin manzon Allah. To yanzu dan Allah wanda ya ji wannan hadisi ya kamata ya sako-sako da riƙe sunna wannan zamani don zagi, don an hana maka wani abu. Duniyar nawa take? Wa yake da tabbacin cewa shekara mai zuwa nan muna nan akwai yana da rai a cikin mu nan? Wa yake da shi? Don Allah ko da ke tabbacin ba da kai ba da cikin mu? A wannan majalisin da muke kai da muke ciki, kun san mutane nawa ne ba da muka azumi da su, muka komai da kuma muke tare ba su kawo ba. Yau ma wani ya mutu muka masa sallah anan. Ga wani ma yanzu yana nan rai kwakwai mutu kwakwai, har ma yana da siyan cewa in ya mutu ni dan masa sallah. Gashi ne yana, naje na duba shi, in ka je ma baya gane ka, amma ba da garwa yake kullu a sahun gaba yake nan. Dattijo ne yana da yaya, ko ka je yanzu bai san inda yake ba. Wallahi ku je sani sani, Za ku same shi ai ma wajen emergency, ku je can. To me duniyar har ka daga hankalinka akan mushe? Abin da za a kira duniya mushen jaki. Yau ta baka, gobe an ƙwace, yau gobe an baka, gobe an ƙwace. Me a cikinta har ya girgiza ka ga addininka, har ka zo kana munafurci, kana munafurci, kana cutar da kanka, kana cutar da bayan Allah, kana bata mana suna, kana zubar mana da mutunci. Allah ya isa, wallahi Allah ya isa, ba mu yafe maka ba. Wallahi duk wanda ya je kwaram da sunan wannan majalisin, wallahi mun masa Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, kuma sai Allah ya saka mana. Duk wanda ya kwaram da sunan wannan majalisin ko ya je wani taro da sunan majalisin nan don ya samu wani abu, Allah ya isa, kuma Allah sai Allah ya kwato mana. Ku je ku yi tayi, Allah zai mana maganin ku. Je ku tayi, amma mu insha Allah mutuncin mu ba zai zube ba, yana ma ɗaukaka. To ai muna jin comment da mutane suke a cikin gari. Wallahi malam, akwai waɗanda ɗarurrukan mutane ba su taɓa zuwa wannan anguwan ba ma, ba su wannan majalisin. Wallahi sukan bugo waya suna mana Allah maka albarka, Allah ya samar mana da irin ku. Bai taɓa zuwa wannan gurin ba, bai taɓa zuwa ba anguwan nan ba, bai san ma dutsen shi ba. Amma kai kana nan dan lalacewa, mutum ya ga annabi kuma ya tafi wuta. Mutum ya ga annabi, ya yi zamani da annabi, a zamanin annabi ga suna wanda sun ga annabi wuta suka tafi, kuma sun tafi yanzu ba labarin suna wuta. To kai suna ta zo maka cikin sauƙi, shekara nawa ana tare da kai dan abun duniya, har wani shashasha wannan iska dan siyasa wai ya iya janka. Ko iyalanka suka sani ba za su ce tir da kai ba, tir. Ko iyalanka wallahi sun san me suke ce tir da baba, tir da baba. Matarka ba ta ce tir da miji, tir koram. Allah sauwaka. Abun kunya ne wallahi, wannan abun kunya ne wallahi. Tir raƙumin dawa ya gana gida ana lafta masa kaya ce tir da kai, tir. Me ɗan siyasa dai baka, me dai baka? Akwai ƙungiyoyi a nan garin zamanin Isa, me ba ba su ba? Kuɗi suke fita da shi buhu-buhu daga gidan gwamnati. Yau ina kuɗin? Ina suke? Ba mutunci, ba kuɗin. Bai isan ka darasi? Kai kana son mu ma mu haka ne? Kana son mu ma mu haka? Mu je mu riƙa fitowa da buhunan kuɗin da sababbin motocin, shikenan ba mutunci ba addini, shikenan an kashe dawar. Yanzu kana ga wa'azin tashar babe ba ya mutu ba? Wa'azin da ake education bai mutu ba? Bai mutu murus ba? Suwa suka kashe shi? 'Yan siyasa suka kashe shi. 'Yan siyasa ne. 'Yan siyasa suka kashe shi. Kuma su malamai su suka ba da dama aka kashe. To yanzu suna ƙoƙarin wannan majalisar ma sai an kashe shi. Allah suna ƙoƙari. Ha? Kai kawai. Wallahi tallahi a cikin kunnan da yawa da na bi ra'ayinsu da majalisar nan tintin tintinin mutuncinsu da kimarsu da ta zube kuma da ya mutu. Amma da su samu daman haka ba shine suke zagi, suke siffanta mu da mugunta. Ci ya zo mun ƙi mu ci da su. Wai ci ya zo. Karan ci ya zo, gwamnati ta zo.
Chop chop party.
Eh?
Chop chop party ba wani wata jam'iyya wai chop chop party.
Chop chop party ko?
Eh, chop and chop.
Chop and chop.
You chop, I chop.
Chop and chop.
Eh, kai ka ci ni ma in ci.
Kai ka ci ni ma in ci.
Eh.
Chop and chop.
Haɗu mu ci.
Ka ci ni ma ci mu ci ko? Ci mu ci ko? To mu ba haka muke ba.
Ah, Allah.
Allah ka yi asara, mu ba haka muke ba. Yawwa. Mu ba mu zaɓi wannan gwamnati don ta ci mu ci ba, ko don su ci mu ci mu, a'a. Mu canji muka nema kuma Allah ya jarrabe mu. To ƙarya na faɗa? Canji muka nema, muka yi addu'a, Allah kuma ya amsa addu'an mu, ya ba mu abin da muke so. Allah ya adalci. Ko bai ba adalci ba? Ya yi. Mu muka nema, muka yi addu'a. Ba na manta da la'asar da ne haka sai da hula ta kusan faɗuwa. Ban sauke hannuna ba sai da mai nasara zai ce mana sauke hannunka mun ci zaɓe. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ofisin ɗaya ne kaɗai. Da la'asar dab da magariba.
Jarabawa. To, kaga yanzu maimakon miƙe sama, sai ne haka. Shi wanda yake saurara, yake ji a audio, bai ga me aka yi ba, ba zai gane wannan gurin ba. Sai ka zo ka gane me aka yi, ka tambayo da suka zo.
Allah ya shiga tsakaninka da makiya.
Amin malam, amin, amin. Mun kwana a nan. Da karanta mana tambayoyi mu ba da amsa gwargwadon fahimta. Malam, bismillah. Amin, amin, amin. Wani lokaci. Lokaci ya ƙure.
Na tambaya game da kaɗe-kaɗe. Ya ce wai a wurin sallah da aka ce an amince mata su riƙa sauraron kaɗe-kaɗe da yara. Wai za su iya yin rawa ne?
Rawa wane iri? Rawa wane iri? Ni ba ban gane wannan rawa wane iri to.
Kiɗa.
Kiɗa kamar
Kiɗa ba da rawa ba?
A'a, an yadda dai su ɗan wala, amma abin da ake jin tsoro a buɗe ma yara ƙofa kuma je su yi ta rawan banjo, ana kuma tsiya, fati, ana haɗuwan mata da maza shi ne, amma da irin walawa ɗan abubuwan su na wasa wannan ba a hana su. Zamanin manzala yana cikin Sahih Buhari, Habashawa sun zo suna karaskiya, suna koyan faɗa da kibiya, an bar su sun yi. Amma irin wannan ga ba da a hana ba. Amma a buɗe mutane ƙofa ce kiɗa da me ya halatta, to ka san mutanen ba su da birki. Yawa, ba su da birki. Yawa, ba su da birki.
Maka yanzu duka ba su ne ba ma maka da.
Balle yanzu ma ga 'yan bidiya sun yi yawa, dama ƙoƙari suke yi ku samu ɗan wani abin da ku ƙarfafa su akai su ci, su yi gaba. Sun samu abin kama, dole a yi taka tsantsan da irin wannan biyar. Na'am.
Kuma na cewa malam da ya yi nasiha ga shugabannin ƙwadago, wai domin gayyata su da aka yi yin buɗe baki sun je sun ce wai, sun ce gwamna ba wani ma'aikaci da yake da matsala.
To, amma ni ban ji magana naka ba, tambayar ba ta fito ba. Ga Ma'aikata.
ma'aikata. Yawwa. Wai a yi wa shugabannin nasiha.
A yi wa shugabanninsu Nasiha kan me?
Sun je gidan gwamnati.
Sun je gidan gwamnati.
Buɗe baki.
Buɗe baki.
Ko shan ruwa.
Ko shan ruwa.
Cewa sun ce gwamna ba wata matsala da ma'aikata kwata-kwata.
Suka ce ba wata matsala. Allah. A to sun je sun sha ruwa. Sun sha ruwa, sun ci abinci. Su ai ba su da matsala. Idan kuka lura, ita fa gaskiya guda ɗaya ne. Sau da yawa ma'aikata suna kuka da shugabanninsu. Me yasa ma'aikata suke kuka da union ɗinsu? Saboda ana saye union ɗin.
Shugabannin.
Ana sake shugabannin. Inda ya kamata su yi jijiyan wuya, su zara idanu, su kwato haƙƙin members ɗinsu, sai a saye su, a yi bribing ɗinsu, a yi kickback ɗinsu, sai su yi shiru. Wannan kuma kowa ya tabbatar da haka yana faruwa a ƙasar nan. Tun daga federal level zuwa state level, duk wani yana faruwa. Amma ka ce wai a matsayinka na shugaban ma'aikata ka ce wai ba wani matsala, kai ka san ƙarya kake. A ma'aikatan ka ko da shekara guda ba ba shi albashi ba, wani ya wata 10, wani ya wata 8, wani ya wata 5, ka ce ba matsala. Wani yana son ya sayi magani, yana da diabetes, wani da hypertension, wani yana da ulcer, wani yana da asthma, sai ya san inhaler koyaushe, bai da kuɗin saya. Wani yana gidan haya an bashi notice, ka ce ba matsala. Ɗalibai har yanzu ina jin ɗaliban Bauchi har yanzu ba ba su scholarship ba, ko an ba su? Ɗaliban Bauchi an ba su scholarship? Har tun hawan wannan gwamnatin an bata? To ka ce ba matsala, ya me kake nufi da ba matsala? Kai ne baka da matsala ko ko al'umma ne? Kai ne baka da matsala ko ko membobinka ne ba su da matsala, al'umma ne ba su da matsala ko ya? To a nan ne fa ake samun matsala ɗin kuma. Idan aka fito aka nema mutane haƙƙinsu, sai a fito a zagi mutane. Yanzu kun ga wannan magana da na yi, za ka gobe sai an zage ni. Cewa ya shiga abin da bai shafe shi ba, ba ruwan. To tambaya kuka yi. Ko wancan ma na maganar miliyan 6 ɗin nan, ai tambaya kuka yi. Ni kuma alƙawari ne, duk tambayan da aka yi, in na san gaskiya sai na faɗe ta. Ko ba ka ba ne? To yanzu ma tambayan ku ne.
Ya shafe ka. Labarin mutane shafe ka ba.
Labarin mutane kuma ya shafe ni a matsayin mai karantarwa. Mu fitila ne masu haska al'umma, ko ba fitila ba ce? Wallahi duk wanda ya ce ba matsala a ma'aikatan Bauchi ba ya tsoron Allah. Wallahi ba ya tsoron Allah. Sai mu roƙi Allah, matsalan da ka ce babu, Allah ɗora maka irinta. Tunda ka ce babu ko? To irin wannan da ka ce babu ɗin, Allah ɗora maka ita. Shi kenan, shi kenan. Kai ma in an ɗora maka ita, in an kawo ka tambaye ka ce a ba matsala. Ba matsala. Ka je ka tambayi student ɗin mu mana, ka tambaye su. Dan kuɗin da ake ba su scholarship dama bai taka kara karba, an zo an hana su. Ko an ba su? To, to, to. Kuma duk mu ja baki mai shiru ko? Eh, mu sha baki mai shiru ko? Allah ya sauwaka. Sai ku yi ta addu'a, Allah ya kwato muku haƙƙinku. Allah ya kwato mana, ai ta addu'a. Allah na jin addu'an bayansa.
Insha Allah.
Matukan kun rage cin haramun, to addu'an ku tana saurin tafiya. Mai cin haramun ne addu'arsa ba ta tafiya, takan je sama ta dawo. Amma ni da ka ce halal, Allah kana daga addu'a kai ka roki Allah, Allah zai amsa maka. Ash'asa aghbara fa madda yadayhi ila samai yaqulu ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa ghuziya bil haram, fa anna yustajabu lahu. Shine kawai ita ce matsala. In kana son addu'an ka riƙa tafiya, to ka riƙa kamanta cin halal. Nan da nan addu'an ka za ta tafi. Amma in kai ma azzalumi ne, kana cin haramun, addu'an ka za ta yi wahalar tafiya. Allah ya sauwaka.
Wannan kuma takarda ce wai daga wata mace daga Jigawa, jihar Jigawa. Wai da Allah a yi nasiha ga gidan rediyon da ake sa karatun malam a can, cewa sukan yanke ƙarshe ba tambayoyi ba sa shiga cikin shirinsu. Kuma alhali su suna so su ji shirin baki ɗaya.
Eh, dan ba su uzuri na cewa tambayoyi bai shiga, mai yiwuwa muna ɗan gotawa ne. Kun an sani dama gidan rediyo sukan ware ɗan minti 5 na announcement ko na advert. To kaga idan ya wuce minti 5, kaga dole za su ba zai samu ya shiga ba. Amma gaskiya Freedom suna ƙoƙari na can ɗin can ba su cika yankewa ba, gaskiya suna ƙoƙari. Dan muna jin ga wannan bawan Allah ne ya gaya mu shi ma daga can yake ya zo shiga itikafi, na tambaye shi ya ce a ba cika yankewa ba, illa na saman ne na ƙarshe ne, kuma na ƙarshen ba samun shiga ne. To tunda ba samun shiga ne, kaga kuma mu da mu ce su wuce time ɗin mu ba da suka sayar mana, awa 1 ne. Kuma awa 1 dama na ce akwai minti 5, minti nawa suke ɗauka?
55.
55 ne. Kaga suka rage minti 5, kaga dole nan mu ba su uzuri a kai. Yawwa, dole mu ba su uzuri.
Lokaci.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.